ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: قال أخبرنا يعلى قال حدثنا الأعمش عن حبيب عن أبي عبد الرحمن قال قال عبد الله بن مسعود يتي: اتبعوا ولا تبتدعوا فقد كفيتم. اتبعوا كبي، ولا تبتدئوا kada ku yi bid'a, kada ku kirkiro, faqad kufitu. Me kenan aka ce? An wadatar da ku, an riga an yi komai, ya riga ya abin nan, ba abin da za ku yi kawowa daga baya. Magana ce gajeruwa amma tana da ma'ana mai yawa ko? Ittabi'u kubi wala tabtadi'u faqad kufitu. قال أخبرنا محمد بن أحمد ابن أبي خلف قال حدثنا يحيى بن سليم قال حدثني جعفر بن محمد عن أبيه عن جابر بن عبد الله الأنصاري قال: خطبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم فحمد الله وأثنى عليه، ثم قال، منذ الله صلى الله عليه وسلم يا من خطبة، فحمد الله وأثنى عليه، يقول ما الله يبيش سألنا سيتي: إن أفضل الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم. Wannan ana cewa inna afdalal huda huda Muhammadin, aw inna afdalal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ko al-huda huda Muhammad, hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. An fahimta? Wa sharrul umur muhdathatuha, mafi sharrin al'amari shine waɗanda aka kirkiro. Wa kullu bid'atin dalala, duk bid'a bata ce. قال أخبرنا محمد بن عيينة عن أبي إسحاق الفزاري عن أسلم المنقري عن بلال ابن عصمة قال، عن بلال أو بلاز، بلال، بلاد أو بلال أو بلاز، دال دال ابن عصمة قال: سمعت عبد الله بن مسعود يقول: وكان إذا كان عشية الخميس ليلة الجمعة قام فقال، يتي درن جمعة سي عبد الله بن مسعود يتاشي إن أصدق القول قول الله، وإن أحسن الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، إن أحسن الهدى أو إن أحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، والشقي من شقي في بطن أمه، وإن أحدكم ليجمع الخلق في بطن أمه 40 40 40، وإن شر الرواية رواية الكذب، وفي شر الأبن أجي روايتها كريا، وشر الأمور مهدثاتها، وفي شر الأمر كما وإن أكا كيكرو مهدسي بدؤي، وكل ما هو آت قريب، دو أبن زيزو كسيكي. قال أخبرنا محمد بن عيينة عن أبي إسحاق الفزاري عن ليث عن أيوب عن ابن سيرين قال: ما أخذ رجل ببدعة فراجع سنة، ما أخذ رجل ببدعة فراجع السنة. Duk sa'an da mutum ya ɗauki bid'a to zai tsani sunna fiye da duk yadda kake tsammani, baya son ya ji, baya son ya ai magana. قال أخبرنا سليمان ابن حرب قال حدثنا حماد بن زيد عن أيوب عن أبي قلابة عن أبي أسماء عن ثوبان عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: إنما أخاف على أمتي الأئمة المضلين. Abinda nake jin tsoro ma al'ummata, shugabanni masu batar da mutane, malamai ne, limamai ne, shugabanni ne na siyasa, na mulki, na menene, waɗanda suke batar da mutane. Manzo Allah ya ce abinda yake jimma al'ummarsa tsoro kenan, sallallahu alaihi wasallam.
قال أخبرنا أحمد بن عبد الله أبو الوليد الهروي قال حدثنا معاذ ابن معاذ عن ابن عون عن عمرو بن سعيد عن أبي زرعة ابن عمرو بن جرير عن حية بنت أبي حية قالت دخل علينا رجل بالظهيرة. Wani mutum ya shigo mana lokacin azahar da ranar tsaka da garjin rana kenan. Faƙultu, sai na ce, ya Abdullahi, min aina aqbalta? Kaga mutum ya shigo ya zo, sai ta ce, ya kai bawan Allah, daga ina kake? Kala aqbaltu ana wa sahibu li fi bigha'in lana aw bagha'in lana. Yace ni da abokina ne muka fito neman wani abu namu da ya bata, muna wahalar neman shi, mai muhimmanci ne kuma ba mu same shi ba tukunna. Fantalaka sahibi yabghi wa dakhaltu ana astadhillu bizilli wa ashrabu min ash-sharabi. Sai abokina ya je yana nema, ni kuma na shigo cikin inuwa ina neman abu da zan sha. Fa qumtu ila lubainatin hamidatin, rubama qala ila dayhatin hamida. Sai ta tashi zuwa nono mai tsami, ko daiha shine nono ko hamida. Fasaqaituhu, sai ta tashi ta ɗauko nono sai ta shayar da shi. Mina fashariba wa sharibtu, sai ya sha, sai ita kuma ta sha. Qalat wa tawassamtuhu, tawassamtu at-tawassum, inna fi dhalika laayatin lil mutawassimina. Tawassamtu fika alkhair anni alimtuhu wallahu ya'lamu anni sabitun nazari. At-tawassum shine mutum yana da wani baiwa da Allah ya mishi, yana kallon abu sai ta buga wannan mutumin kirki ne ko wannan ba mutumin kirki ba ne. Tawassum kenan. Rubama qala wa tawassamtu fa qultu, sai ta yi shakka wannan bawan Allah mutumin kirki ne. Sai ta ce, ya Abdullahi, man anta? To ya kai bawan Allah, wane ne kai? Yadda dai da ana tambaya ne ana kwade-kwade ko kai wane ne? Kala ana Abubakrin. Sai ce ni ne Abubakrin. Kultu anta Abubakrin sahib Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam allazi sami'tu bihi? Kai ne Abubakrin abokin manzon Allah da nake jin labarinka ko labarin shi? Qala na'am, ya ce eh. Kaga sayyidina Abubakar, kaga darajar shi. Amma da ta tambaye shi ya ce ni ne abokin mai, ya ce ana Abubakar. Shikenan. Yace kai ne Abubakar abokin manzon Allah wanda nake da jin labarin shi? Kul qala na'am, ya ce eh haka ne. Qalat fa zakartu ghazawna khat'aman wa ghazwati ba'dina ba'dan fil jahiliyya. Sai aka tuna yaki yaƙin da aka yi cikin lokacin jahiliyya. Jahiliya maguzanci kenan. Maguzanci kuma abin da ake ce maguzanci shine abin da ba addini ba. Lokacin da addini bai zo ba, rayuwar da suke rayuwar maguzanci shine ake ce majahiliya. Tsare-tsare ne da ake da azanci da abin da ake iya yi don babu littafi, babu annabi, babu shine shi ake ce majahiliya. Amma in aka ce aka yanzu shi a ce duk abin da mutane ke maguzanci suke yi, ba maguzanci ba ne. Akwai maguzawa, akwai masu yin maguzanci har cikin mutane, amma kuma akwai musulmai. Ana aiki da musulunci. Duk sa'an da ka tashi da asuba sai ka ji duk masallatan Kano sai an yi kiran sallah, azhar sai an yi, la'asar sai an yi, magruba sai an yi. Me ake yi? Ana yakan shedan kenan. Lokacin da mutum ya ce hayya ala sala, komin tsananin sanyi kana cikin bargo ka za ka fito da daɗi, amma sai ka fito ka shiga inda za ka yi alwala, ruwan sanyi da daɗi, ka yi alwala ka zo ka kama hanya ka je masallaci ka dawo. To kuma a ce ba musulunci? A ce ba musulunci, ba musulmai, waɗanda suke wasanni suna nan, masu yi kuma da gaske suna yi. In za ka yi aure, in kana buƙatar mace sai ka binciki, sai an yi aure. Akan me ake yi? Akan musulunci. Abubuwa da yawa duk da musulunci ake yi. To shi yasa waɗanda suke wasanni ko ƴan menene ko masu menene ba zai sa a ce duk al'amari ya zamo haka nan ba. An fahimta? Aha. Wa ma ja Allahu bihi min al-ulfati wa atnab al-fasatin. Sai na tuna lokacin da muke maguzanci ana yake-yake, kuma na tuna ga abin da Allah ya kawo na alkhairi na haɗin kai.
Atnab shine yaggon da ake daure bukka ko gida ko daki, yadda suke gine-gine gine. Larabawa aka ce kowa na gine-gine, amma Larabawa su wayewarsu da wadatarsu bai kai dai a gini a sa falasa, a sa tiles, a sa menene, dabaru suke daure-daure ne. Sai daga baya ne Allah ya zo ya sauka musu da arziki, kuma shikenan suka shallake kowa. Wa shabaka ibn Aun asabi'ahu wa wasafahu lana Mu'adh wa shabaka Ahmad, fa qultu ya Abdullah, ya ce Allah ya kawo muna haɗin kai haka. Fa qultu ya Abdullah, hatta mata tara amran nasi haza? Izuwa yaushe ne kake ganin al'amarin al'umma, tunda Allah ya kawo alkhairi, har izuwa yaushe za a zamo ana kan wannan alkhairi? Qala mastaqamatil a'immatu, mahallu shahid kenan. Mastaqamatil a'immatu, matukan shugabanni da limamai da malamai sun mike sun yi aiki saboda Allah. Qultu mal a'immatu, shi suwa ne al-a'imma? Qala ama ra'aiti as-sayyid yakunu fil hiwa fayattabi'unahu wa yuti'unahu. Baki ga shugaban ya shiga wuri sai ga kowa ya bi shi ba? Famastaqama ulaika, waɗannan shugabannin in suka mike, to duk waɗanda ke bin su mikewa za su yi. Malamai ne, limamai ne, shugabanni ne na siyasa, na mulki, dukkansu in sun mike sauran talakawa bi suke yi. Amma in sun kauce hanya, sun karkace saboda me ko saboda menene, ya haka kuma mabiyansu za su zama. To labarin sayyidina Abubakar kenan da wata mata ko. قال أخبرنا محمد بن الصلت قال حدثنا إبراهيم بن سعد. سيدنا أبو بكر شي da suka fita zuwa nema. Ba yadda za a yi rayuwar nan kace kai baka son wahala ko wani abu ya dame ka. A'a, su Allah ya jarrabe ka, sai ka tashi ka yi aiki, sai ka tashi ka yi tsaya, ka tsaya, sai ka a kalli Makka zuwa Madina da manzon Allah zai yi hijira. Jirgin Chinese ya shiga? Tafiya suka yi akar, kuma a ɓoye-ɓoye, kuma a cikin yunwa da talauci ba komai. Ka sawwara wannan yaya za su kasance. Sai na Bakar ana tafiya sai tuna kar su zo mana ta baya, sai zo bayan manzon Allah. Muna kar su zo mana ta gaba, sai zo gaban manzon Allah. Sai ka ce wanda ya zautu ya zo dama, ya zo ya ce ya manzon Allah muna tafiya, sai in tuna kar su zo maka ta baya, sai zo bayan ka. Ya fan mana ya fanshi rayuwar manzon Allah da ran shi, ko menene ma shi ya samu ilimi. A lokacin kuma duniya ba wani wanda ke da daraja wajen Allah sama da su biyun nan. Ibn Sa'd an abihi an akhin li Adi ibn Artah an Abi Darda'i qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama inna akhwafa ma akhafu alaikum al-a'immatul mudillina. Malamai masu batar da mutane, ba malamai ba, shugabanni da malamai da limamai da shugabanni masu batar da mutane, saboda sauran talakawa bin su suke yi. In malamai ne almajiran su bin su suke yi, in masu mulki ne talakawan su bin su suke yi. In sun miki su tafi daidai, kowa zai tafi daidai. In sun bata za su batar da kowa. Allah ya kiyaye. قال أخبرنا أبو النعمان قال حدثنا أبو عوانة عن بيان بن بشر عن قيس بن أبي حازم قال يتي دخل أبو بكر على امرأة من أحمس يقال لها زينب. سيدنا أبو بكر ياشي وجمعة ماتا سننت زينب. قال فرأها لا تتكلم، سيغنت غاتنا باتا مغانا. فقال ما لها لا تتكلم، شيء ما يفارون يا كي باتا مغانا. قالوا نوت حجة مسمتة، ta yi niyyar za ta yi haji amma ba za ta yi magana ba har ta je ta dawo. Da jahiliya lokacin maguzanci ana yi. Qala laha, sai ya ce mata takallami, ke yi magana, fa inna hadha la yahillu. Wannan da kike bai halatta ba, ki ce za ki je har haji maka ki dawo ba ki magana. Hadha min amal jahiliya, wannan cikin aikin maguzanci ne, maguzawa ne. Qala fatakallamat faqalat man anta, sai ta yi magana sai kai waye, waye kai? Qala ana mur'un min al-muhajirina, ce ni mutum ne da suka ina cikin muhajirina, muhajiri ne. Qalat ayyul muhajirina, wane ne cikin muhajirai kai? Qala min Quraish, ya ce daga quraishawa ne.
Qalat fa min ayyi Quraish anta? Cikin quraishawan kai wanne mai wanne ne? Qala innaki lasa'ulun. Yace kai ke kin fiye tambaye tambaye da yawa. Sa'ulun yasawi fihi al-muzakkar wal muannas. Innaki lasa'ulun, kina tambaye kin ce wane ne kuma quraishi, cikin quraishawan wa? Ana Abubakar, ni ne Abubakar. Qalat ma baqa'una ala hadha al-amr as-salih alladhi ja'a Allah bihi ba'da al-jahiliyya. Yaushe za mu ci gaba muna rayuwa a cikin wannan al'amari na alkhairi da Allah ya kawo mana bayan maguzanci? Qala baqa'ukum alaihi mastaqamat bikum a'immatukum. Tafiyanku akan wannan alkhairi matukan shagabanninku suna miki suna tafiya akan turba. Qalat wa mal a'imma? Idan ci suwa ne na shugabanni jagora? Qala ama kana liqaumiki ru'asa wa ashrafun ya'murunahum fayuti'unahum. Mutanenki a cikin rayuwarku ba kya ganin akwai waɗanda mutane shugabanni waɗanda suka yi umarni ana bi? Qalat bala, tace haka yake. Qala fahum mithlu ulaika ala nas. Yace to su to haka shugabanni suke a cikin mutane, ko limamai ne na masallaci, ko malamai ne na masu karantarwa, ko shugabanni ne, ko sarakuna ne, duk shugabanci ya shiga cikin wannan. Matuƙar aka samu shugabanci ya kauce, to duk wanda za su biyo Allah ya kiyaye. Abubakar yana shan tambaya Abubakar wurin mata ko? قال أخبرنا عبد الله بن محمد قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي عن سفيان عن واصل عن امرأة يقال لها عائذة قالت, وتمت سنة عائذة تجي رأيت ابن مسعود يوصي الرجال والنساء ويقول, ناغا عبد الله بن مسعود ينام متاني وصية مزاد ماتا, ويقول يتي من أدرك من كن من امرأة أو رجل فالصمت الأول فإنا على الفطرة. Duk wanda ya yi tsawon rayuwa zai tarar da al'amari ya canza. Fassamtul awwal, ina ma na assamtul awwal? At-tariqul awwal, abin da aka san shi gaba eh as-samtu at-tariqul awwal. Fa inna ala al-fitra, mu muna kan fitira, muna kan daidai. Qala Abdullahi as-samt at-tariq, mana kowa zai zo ya ga fasayara fa innahu may ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira fa alaykum bi sunnati. قال أخبرنا محمد بن عيينة قال أنبأ علي هو ابن مسهر عن أبي إسحاق عن الشعبي عن زياد بن جابر عن زياد بن حدير قال قال لي عمر هل تعرف ما يهدم الإسلام؟ سيدنا عمر يتنبيني كاسا أبن لك روسا مسلمشي الدين مسلمشي؟ قال قلت لا. سيدنا مش آآ بن سني با. قال يهدمه زلة العالم. Farko sai fara da me ce zillatul alam, zamiyar malami. Me ce zamiyar malami? Kauce hanya. Wajidalil munafiq bil kitab, kuma munafiki ya zo yana jayayya da alqur'ani, ciki ya faɗi kaza, ya fito da kaza, ya kawo shubha. Wa hukumul a'immatil mudillina, da hukuncin shugabanni masu batar da mutane. Guda uku nan sai na Umar ce su ke rusa addinin musulunci. Qala akhbarana Harun, saboda ya ce jidalul munafiq bil kitab, duk inda ka kai sai wani ya zo ya sa ma shubha. Yanzu ana nan ana tara shubuhoyi, ana tara shubha iri iri, za a zo ana fito da mutane ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. Yanzu mas'ala ta kai inda take, ta kai tsakiya. Abinda ake yi da ana faɗa yanzu ba zai faɗu ba. A bar shi kuma a zo a kama daidai yana da wahala, karanta shi ma yana da wahala, don karanta shi rusa kai ne. To ya za a yi? To shi ne za a zo ana ta fitowa da shubuha, ai ayar da ta ce ai kaza kaza, ai hadisin Buhari da ya ce kaza, ai kaza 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 kaza. To kafin wannan dama ya fito kuma yana ana shirin fitowa da shi, to kai ya ce ma addu alaiha bin nawajis alaikum bis samtil awwal. قال أخبرنا هارون عن حفص بن غياث عن ليث عن الحكم عن محمد بن علي قال لا تجالسوا أصحاب الخصومات.
Kada ku zauna da masu yawan gaddama, masu kawo shubhoyi. Fa innahum yakhuduna fi ayati llahi, ay suna kusawa a cikin ayoyin Allah, abin da ba su san kanshi ba su kawo, kuma su rikita lissafi, su kawo shubha, su ba su ke su warware ba, su kuma su barka zauna lafiya ba. To Imamu Malikin aka kawo mishi rigima ya ce ana ala yaqinin min dini, aw kullama ja'ana rajulun ajdal tarakna ma ja'a bihi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ashe duk abin da ya zo shi ka duba ma ja'a bihi Muhammadu shine shari'a, ma ja'a bihi ghairu Muhammadin shine bata. Allah ya kiyaye. In ya zama kamar Imamu Malik ana kawo musu shubha, ana zuwa kaifa wane ne fa ni da kowa shedan shi ya je yayi mishi abin da zai iya yi mishi. Eh. قال أخبرنا الحسين ابن منصور قال حدثنا أبو أسامة عن المبارك عن الحسن قال سنتكم والله الذي لا إله إلا هو بينهما بين الغالي والجافي. Rantsuwa ya ce bainal ghali, masu shishigi kenan, masu tsanantawa, masu wuce haddi, wal jafi da masu jafa'i a cikin sunna. Fasbiru alaiha rahimakumullah, fasbiru alaiha rahimakumullah. Manzo Allah kuma ya ce addu alaiha bin nawajiz, hadha ma'ana fasbiru alaiha rahimakumullah. Fa inna ahla sunnati kanu aqalla an-nas fi ma madha. Da mutane ahlu sunna ba su da yawa, wa hum aqallu an-nas fi ma baqiya, har yanzu kuma su ba su da yawa. Saboda me? Allah ce wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka. Duk wani taro da zaka gani da yawan jama'a da menene da menene, me zaka menene madogara, mecece hujja, menene inda akwai shine yawan akwai albarka a ciki. Amma in babu shi kace taron kuda ne, taro ne na kuda. Kuda akan me suke taro? Akan kazanta, duk akan kazanta. Wannan tabi'a ce ta dan adam. In kana so ka tara jama'a sai ka duba meye ba sa so sai ka sauke musu, sai ka duba meye suka fi so sai ka halatta musu. Yanzu za su zo su cika maka, kowa ya sadaukar da rayuwarsa, ka halaka su halaka. Allah ya kiyaye. Allazina lam yazhabu ma ahli al-atrafi fi atrafihim, waɗanda suka yi haƙuri ba su bi masu dukiya suka je, masu mulki suka je, aka bi yarima a shakida, aka zubar da imani ko aka zubar da mutunci ko aka zubar da martaban ilimi ba. Wala ma ahlul bid'i fi bid'ihim, kuma ba su bi ɗan bid'a ba a cikin bid'arsu wai dan su samu abin da suke so. Wa sabaru ala sunnatihim hatta laqaw rabbahum, suka hakura a cikin sunna har suka hadu da ubangijinsu. Fa kazalika insha Allah fakunu. قال أخبرنا موسى بن خالد. Wa'annan hadisai da riwayoyi da ake da Darimi ke kawa fa yi kaman ya kalli rayuwar da ake yi ne fa ya sassaka wannan hadisai. Eh, in ka bi kaza za ka bata, in ka bi kaza za ka bata, sai inda ba za a bata sai ka ce ka yi haƙuri, ka riƙe gam, ka yi ciza da hakora, to shine tsira kenan. Saboda shaidan yanzu yanzu zai zo ya yaudare ka, ya ƙawata maka abu don ya jefa ka daji. Allah ya kiyaye. Qala akhbarana Musa bin Khalid qala haddathana Isa bin Yunus an al-A'mash an Umara wa Malik bin Harith wa an Abd الرحمن bin Yazid an Abdullah bin Mas'ud qala al-qasd fi sunnati khairun min al-ijtihad fi al-bid'ah. Al-qasd fi sunnati, wai ka ɗauki sunna ko man kankantar ta kai aiki da ita, ya fi ijtihadi aiki mai yawa a cikin bid'a. Me yasa? Saboda sunnar ita ce za ka yi, mala'ikun da ke rubuta ma lada su rubuta ma lada. Amma bid'a duk abin da kai mala'ikan ba a bashi izini ma ya rubuta lada balle ya rubuta lada. An fahimta? Babul iqtida'i bil ulama'i, babin da ya zo koyi da malamai. قال أخبرنا منصور بن سلمة الخزاعي عن شريك عن أبي حمزة عن إبراهيم قال لقد أدركت أقواما لو لم يجاوزوا أحدهم ظفرا لما جاوزته، كفى إزراء على قوم أن تخالف أفعالهم. Yace adraktu, ya ce na riski mutane masu ɗanbin yawa, law lam yujawiz ahaduhum dhifran, shine ya ce ai ko da a ce mutum zai alwala akan farcinsa, ya ce in aka kalli aikin shi ya saba ma sunna, bai isa a canjin a girmama shi ba. Ko mai mutum zai ya nuna wannan karama ce, wannan ɗaukaka ce, wannan abu ne mai ban mamaki, wannan a'a, ba shi za a kalla ba. Menene aikin a matsayin aikin a cikin sunna? Lama jawasu kafa izra'an ala qaumin an tukhalifa af'aluhu. Yace ya ishi kaskanci mutane ayyukansu ya saba ma ilimin su, ya saba ma ayyukansu, ayyukansu su saba da ilimin su ko sunna ko daidai. Mana kada wani abu ya baka tsoro, kar wani abu ya ma kwarjini, kar wani ya ma kwarjini ko yaudare ka akan me yake, akan sunna ko bid'a, shine abin da zaka duba kenan. To ya za a yi kasa akan sunna yake? Sai ka karanta sunna. Ya za a yi kasa akan bid'a yake? Sai ka san mecece bid'a. An fahimta? قال أخبرنا يعلى قال حدثنا عبد الملك عن عطاء في قوله تعالى أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. Ku bi Allah da manzansa da kuma waɗanda aka jibinta al'amuranku a kansu, ulul amri kenan. Al'aya qala ulul ilmi wal fiqh, malamai wanda suka san addini. Wa ta'atul rasuli, yima manzon Allah biyayya. Kuma menene yima manzon Allah biyayya? Ittiba'us sunna, alkitab was sunna. In kana bin littafi alqur'ani da sunna, to kana bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, baka da shakka akan wannan. قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا إبراهيم ابن أدهم قال سألت ابن شبرمة عن شيء وكانت عندي مسألة شديدة فقلت, ya ce wata mas'ala ce mai wahala a wajena, sai nace rahimakallahu انظر fiha. Faqala idza wadaha li at-tariq wa wajadtu al-athara lam ahbis. Yace to wannan mas'alar taka in haske ya bayyana kuma na samu hujja, ba zan ɓoye ba, zan faɗa maka. Amma babu hujja, ba dalili, ba menene, to me amfanin a faɗa maka? قال أخبرنا عثمان بن الهيثم قال حدثنا عوف عن رجل يقال له سليمان بن جابر من أهل هجر قال قال ابن مسعود قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم تعلموا العلم, كوكوي علمي, وعلموه الناس, كسكوير متاني, تعلموا الفرائض, كوكوي علم فرائض, وعلموها الناس. وأن وعلموه وجنكو علموها كو علموه وعلموه وعلموه to da kamata yi wa'allimuha ko annasa. Ta'allamul qur'ana, ku koyi alqur'ani, wa'allimuhu an-nasa fa inni imru'un maqbudun. Allah ce ni mutum ne da rayuwa za a zo a ɗauke ni. Wal ilmu sayuqbadu, ilimi kuma za a zo a ɗauke shi. Wa tazharu fitan, fitintinu su bayyana, hatta yakhtalifa ithnani fi faridatin, har a zo saboda tsananin fitina mutane biyu su yi saɓani a cikin farilla, la yajidani ahadan yafsulu bainahuma, saboda tsananin fitina mas'ala karama ta rikice musu a cikin farilla, su kasa samun wa zai warware musu. To fitina ta kai fitina kenan, Allah ya kiyaye. قال أخبرنا يعقوب بن إبراهيم قال حدثنا عمر بن أبي خليفة قال سمعت زياد بن مخراق ذكر عن عبد الله بن عمر قال يتي أرسل رسول الله صلى الله عليه وسلم معاذ بن جبل وأبا موسى إلى اليمن. Manzon Allah ya aiki Abu Musa al-Ash'ari da Mu'azu ibn Jabal, ku je kasan Yaman ku isar da addini, saƙon Allah. Qala, sai manzon Allah nasiha da zai musu ya ce tasanada wa tatawa'a, tasanada ku karfafi juna, wa tatawa'a ku yi biyayya, ma'ana kada a yi saɓani kenan. Wa bashira wa la tunaffira, Ku yi ma mutane albishir, kada ku kore su, kada ku tsananta, ku yi abin da zai kore su daga addini. Wa qala faqadima al-yaman, sai suka iso kasan Yaman. Fa khataba an-nasa Mu'adh fa haddahum ala al-islam, sai Mu'adh ya tashi ma mutane khutuba, ya kwadaita musu addinin musulunci. Wa amarahum bitafaqquhi wal qur'an, ya ce ku koyi ilimin fahimtar addini, ku koyi ilimin alqur'ani. Wa qala idza fa'altum dhalika fas'aluni ukhbirukum an ahli aljannati min ahli an-nar. In kun koyi alqur'ani, kuka koyi fahimtar addini, fikihu kenan, to ni ko zan faɗa, ku tambaye ni, zan faɗa muku wane ne dan aljanna, wane ne dan wuta. Famakathu ma sha Allah an yamkuthu, aka zauna zuwa wani lokaci. Faqalu li Mu'adh, sai suka ce ma Mu'az, qad kunta amartana idza nahnu tafaqqahna wa qara'ana an nas'aluka fa tukhbirana bi ahli aljannati min ahli an-nar. Ai ka ce mana mu karanta alqur'ani, mu yi karatun fikihu, in mun yi to za ka yi mana bayani su wane ne ‘yan aljanna, su wane ne ‘yan wuta. Faƙala lahum Mu'azu, idza zukira ar-rajulu bi khairin fa huwa min ahli aljanna, wa idza zukira bi sharrin fa huwa min ahli an-nar. Yace alama ce in ko ga ana taya mu mutumin kirki ne, ai yana taimakawa, yana alkhairi, baya ga talaka ya ba, to dan aljanna ne. Ko ga ana cewa ai wane kaza, ai wane kaza mugun, to dan wuta ne. Ba haka ba ne ba? Ba an ce antum shuhada wallahi ala zai mutu, shaidan da kuka yi masa ba za a ɗauka ba? Eh, in dai ba shaidan hadin baki ba ne, shaida ce ta gaskiya, abin da aka sani game da shi shi kenan, ba haka ba ne ba? قال أخبرنا يعقوب بن إبراهيم قال حدثنا يحيى بن سعيد القطان عن عبيد الله قال سمعت سعيد بن أبي سعيد يحدث عن أبيه عن أبي هريرة قال قيل يا رسول الله أي الناس أكرم؟ Aka ce ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wane ne cikin mutane yafi karamci, yafi daraja? Qala atqahum, ya ce wanda yafi su tsoron Allah. Qalu laysa an hadha nas'aluka, suka ce ba abin da muke tambaya ba kenan. Qala fa Yusuf Ibnu Yaqub nabiyullahi Ibnu nabiyullahi Ibnu khalilillah. In daraja kuke so na dangantaka, to Annabi Yusuf ibn Yaqub nabiyullahi, dan annabin Allah, jikan annabin Allah. Qalu laysa an hadha nas'aluka, suka ce ba abin da muke tambaya ba ke. Qala fa an ma'adin al-arab tasaluni, fa an ma'adin al-arab tasaluni, kuna tambaya ta ne asalin larabawa? Ma'adinu shay asluhu. Fa an ma'adin al-arab tasaluni, kuna tambaya na asalin larabawa ne? To khiyaruhum fil jahiliyyati khiyaruhum fil Islami idza faquhu. Fiyayyunsu a cikin jahiliya shine fiyayyunsu a cikin musulunci in suka fahimci addini suka yi aiki da shi. قال أخبرنا عبد الله بن صالح قال حدثني الليث عن يزيد بن عبد الله عن يزيد ابن عبد الله ابن أسامة ابن الهاد عن عبد الوهاب عن ابن شهاب عن حميد بن عبد الرحمن عن معاوية قال، an karbo daga sayyidina Muawiya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana fada cewa may yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fid din. Duk wanda Allah ke nufin shi da alkhairi zai ba shi fahimtar addini. Ma'ana in Allah ya baka fahimtar addini to Allah yana nufin ka da alkhairi. Amma don mulki, don kuɗi, don siyasa, don menene, don taron jama'a, wannan duk ba alama ne cewa Allah yana son ka ba. An fahimta? Saboda mulki da kake da shi ɗin nan, ga kafirai suna da mulki. Siyasa da kake da ita ɗin nan, ga kafirai suna yi. Kuɗi da kake da shi ɗin nan, wurin kafiran ma ake zuwa ana arowa. Ba haka ba ne ba? To amma wane ne Allah yake nufi da alkhairi? Yufaqihuhu fid din, sai ya bashi fahimtar addini. Yana tsantseni, yana menene, ko alwala yake yi, yana tune daga yadda aka ce manzo Allah yayi, in zai sallah ga abin da aka ce, ga yadda aka ce manzon Allah yayi, in zai yi kaza ga yadda aka ce manzon Allah yayi. Ma'ana hankalin shi na kan duk abin da zai yi, yayi shi kan hujja, kan addini. To shine wanda Allah ke nufi da alkhairi, ba wanda Allah ya baiwa duniya ba.
Amma yana da wahala fa yanzu rayuwar da ake ciki, duk rayuwa yanzu ba abin da zai iya challenge, zai iya ja da kuɗi fa. Kuɗi ya danne komai, ya fi ƙarfi duk abin da zai ja da kuɗi, kuɗi zai karya shi. Eh, fitinan da aka samu kai ciki. To ya za ka yi? Ya za ka yi ka kare addininka da imaninka da mutuncinka da mai da mene? Ya za ka yi? Shi ne ce fasbiru, ku yi haƙuri hatta talqauni. Hakuri za ka yi, haƙuri za ka yi. Wanda kake son ya baka kuɗi ɗin nan ba shi ne arrazzaku ba, inna Allah huwa arrazzaq. In ka zubar da mutuncinka ko addininka ko imaninka, ka ji ya baka ka taho, kuɗin zai kare shi kuma ka sake komawa. To mana har abada kana cikin talauci ke. Amma in Allah yana so ya azurta ka, inna Allah huwa ar-razzaq dhul quwwati matin. Haka malaman mu suka karantar da mu a masallacin Annabi ana muna karatu, Sheikh Abubakar Jabir Jazairi, Allah ya gafarta masa, ya ce duk abin da zaka nema ka neme shi a cikin mutunci, fa innal umura tajri bil maqadir. Al umur tajri bil maqadir. Ina ba na al umur tajri bil maqadir? In ka zubar da mutuncinka, kai tumasanci, ka zubar da addininka, ka zubar da darajar iliminka, ka je in Allah bai yi ya baka ba, wallahi ba za ka samu. Ka kare mutuncinka, ka kare addininka, ka kare imaninka da darajar ilimi, kana zaune Allah zai kawo maka. Al'umuru tajri bil maqadir. Ina mana al'umuru tajri bil maqadir da Hausa? Ku faɗa mana. Al'umuru, al'amurra tajri bil maqadiri, abin da Allah ya kaddara. Abinda Allah, in Allah bai kaddara zai baka ba, wallahi ka je ka yi tumasanci, ka zubar da mutunci, ba za ka samu ba. Ka yi kasara biyu kenan. In kuma Allah ya kaddara za ka samu a cikin mutunci, sai ka samu. Za a iya gwadawa? Eh? Da ɗan wahala? Eh? Sai an daure mai? Sai an daure mai? Ya to ya za a daure? Igiya za sa a daure? Me za sa a daure? Awwalu ma yajibu ala al-mukallafi tashihu imani. Ko dage kafin wando zai yi, ko ijinu zai yi da jalsatul istiraha. Wallahi tallahi imani in kai kana karanta inna ahadakum la yujma'u khalquhu fi batni ummihi thumma kaza thumma kaza thumma kaza. An gama budgetin har ka gama rayuwarka, baka gani ba, baka sani ba. Allah shi ya sani, kuma Allah shi yake sa lokaci ya kai. Qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadra. Ba haka ba ne ba? In Allah bai sa bana za ka yi arziki ba, ka zubar da addininka, wallahi a cikin talaucin kuma za ka ba za ka taba yi. In Allah ya kawo lokacin da za ka yi arziki, ai kai baka san adireshin inda arzikin ka yake ba, ko ka sani? Sai ka tashi ka harba Ghana, wannan ya harba Salo, wannan ya harba Mali, wannan ya harba kaza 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 kaza. Wani zai kewaye duka ya sake dawowa Kano, sai zai tarar da arzikin. Ba haka ba ne ba? Ai da yawa ko? Wani kuma ya je can zai samu, wani kuma ya je can saboda arziki, ko kana nan ya zo ko ka bi shi ka je ka samu shi. Haka yi. Allah shi ya san, mana arzikinka shi ya san inda kake, amma kai baka san inda arzikinka yake ba. Dalili arzikinka ya san inda kake shine ajalinka da arzikinka ke neman ka. Ajalinka bai isa ya cin maka ba sai ka gama cin arzikinka duk baki ɗaya, ko da shauran ruwa da kofi ɗaya sai ka sha tuko ka mutu. Sauran arzikin kenan sai ka sha tuko, sai mutum ya sha tuko. Ma'ana arzikinka shi ya san adireshin, ya san inda kake, lokaci na kai ba zai iya sabawa ba, amma kai baka san inda arzikin yake ba. Ka buga ka je Kwari, ka buga ka je menene da Wanau, ka buga ka je duk inda za ka je kana tafiya.
Wani sai ka cika tari da shi can yana can kenan. Wani kuma duk abin da kake yi ba yana wani wuri, yana nan. Sai ka gama bulumbituwa, ka je ka gama duk ka dawo, sai ka zo a gawo, ashe nan ma abin yake, na je na yi wahala. To arzikinka shi ya san inda kake, ya san unwaninka, ya san adireshinka, ya san inda kake, amma kai baka san inda yake ba, kana nema ne, kana nema ne. Kuma da arzikinka da ajalinka suke neman ka, amma ajalinka bai isa ya cin maka ba sai ka gama cin arzikinka duk da Allah ya maka a duniya. Yanzu yanzu ya ci tsire, ko yanzu yanzu ya ci abinci, ko ya sha kunu, ya sha, me yasa bai mutu ba kafin ya sha wannan firar? Karshen arzikin kenan da ya saura, sai ya ci ya gama tukun arziki ajalin ya zo ya ɗauke shi ya tafi. To me yake da wahala? قال أخبرنا يزيد بن هارون قال أنباء حماد بن سلمة عن جبل ابن عطية عن ابن محيريز عن معاوية قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين. قال أخبرنا سليمان بن داود الزهراني قال أنباء إسماعيل هو ابن جعفر قال حدثنا عمرو بن أبي عمرو عن عبد الرحمن بن الحويرث عن محمد بن جبير بن مطعم عن أبيه أنه شهد خطبة رسول الله صلى الله عليه وسلم في يوم عرفة. يا halarci hutubar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ranan Arafa. Me hutubar ta kunsa? Ta ce fi hajjatil wada'i, hajjin bankwana. Ayyuhan nas, manzo Allah ce, ayyuhan nas, inni wallahi la adri la'alli la alqakum ba'da yawmi hadha bimakani hadha. Ayyuhan nas, inni ni wallahi la adri, ban sani ba, la'alli la alqakum ba'da yawmi hadha bimakani hadha. Wata kila daga yau shikenan ba za mu kara haɗuwa ba a nan. Rannan yaya duniya za ta yi ma mutane? Duniya za ta girgiza masu. Babban mutum mai kuɗi ko mai siyasa ko menene in ya mutu gari ko unguwa, ka ga yadda tashin hankali gidan yake ko unguwa. Ina garan da manzo Allah ya bar Madina, sai da kowa ya yi mai ya girgiza, sai da kowa ya girgiza. Sai na Umar shedan na gudun shi, amma shi kansa sai da ba ma ya girgiza ba, sai da kusa fita hayyacinsa. Kowa ya rikice. Na Fatima ta ce, Anas, kuka iya kuka zuba manzo Allah kasa kuka rufe shi? Kuka iya kuka zuba manzo Allah kasa kuka rufe shi? To ya za su yi? Haka ya koya musu. A yi mishi biyayya shi ne daidai. To ka kaddara rannan na Aisha da take cikin ɗaki manzo Allah ya bar duniya, yaya za ta ji? Cikin wani hali take? Sayyidina Abbas baffan manzo Allah shi da kansa sai da ya rikice. Sayyidina Abubakar ne kaɗai yake cikin hayyacinsa. A lokacin yana wata unguwar matarsa ba ɗaya bace ba. Ya taso ya zo ya duba ya ga kowa ya ai mun karanta, kowa ya ji abin da ya faru. Sai da ya je ya shiga ya ma ƴarsa sallama, ta yi mishi izini ya shigo, ba ta yi masa izini ba bai isa ya shiga ba. Ba haka ba ne ba? Fasta'zana Aisha fa'azinat lahu. In zai iya shiga ko da bata bashi izini ba, to ina ma nan neman izinin? Babu. Sai ya shiga, ce lafiya? Ta ce gashi nan dai har yanzu bai tashi ba, har yanzu bai farfado, bai taso ba. Sai da ya yi tabbatar da cewa kaza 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 kaza. Yanzu ya za ta ji ga ubanta ya zo ya tabbatar, ya shi kuma zai tausaya ma yarsa. Daga rannan na Aisha ta rabu da manzon Allah kenan fa, sai kuma lahira. Na Fatima ta rabu da manzon Allah kenan, sai kuma lahira. Ya Madina za ta yi? Ya za su ji rannan? Kowa sai da ya girgiza. Shi yasa suka ce ba mu taba ganin haske ba kamar ran da manzon Allah ya shigo Madina, ba mu taba ganin tashin hankali da duhu ba kuma kamar ran da manzon Allah ya bar Madina.
Sa'an nan sai ce farahimallahu man sami'a maqalati al-yawma. To Allah ya ji kan bawan da ya ji magana ta yau, fawa'aha, ya kiyaye abin da na faɗa. Farubba hamil fiqhin wala fiqha lahu. So da yawa mutum zai zo ya ɗauki ilimi, ilimin fiqh, shi ba shi da fiqh. Zaka zo ka ji karatu, sai ka je ka karanta ma wani karatun, shi ya fi ka fahimtar me aka faɗa. Kai ka ɗauko karatun ka zo karanta mishi, amma kana karanta mishi shi ya fi ka fahimtar me ake nufi. Zalika fadlullahi yutihi man yasha. Wala rubba hamil fiqhin ila man huwa afqahu minhu. So da yawa za ga mutum yanda ya ɗauki ilimin fikihu ya je ya faɗa ma wanda ya fi shi sanin fikihu. Wa'lamu, ku sani, anna amwalakum, dukiyarku, wa dima'akum, da jininku, haramun alaikum ka hurmati hadha al-yawm. Wa'lamu, ku sani, anna amwalakum, dukiyarku, kusuwa eh dukiyarku kusuwa mutane. Dukiyarka haramun ne a taba, ko sarki ko gwamna ko shugaban kasa ko wane ne, saboda addinin musulunci ya yarda da mallaka, kuma hanyoyin mallaka an sani: gado, kyauta, sana'a, kasuwanci, noma, mai da mai. Ka mallaki dukiyarka ko ga wajen iyayenka da kakanninka, har ba wanda isa zo ya taba maka wannan dukiyar, sai dai in shugaba ne, ko ba ya ba kanshi ba, ko bisa zuciya, ko ba wanda yake so, ko yan siyasa party sa ba. A'a, waje ne kake da shi, al'umma suna buƙatar wajen, a yi masallaci ko a yi makaranta ko a yi famfo ko a yi abin da al'umma za su fa'idantu, sai a neme ka da izininka a canza ma wanda bai gaza wannan wajen ba, sai a karɓi wajen a yi ma al'umma. Amma ya karɓa dai yana gwamna ko yana shugaban ko yana menene, wallahi akwai hisabi ranar lahira. Kuma kai da jin daɗin rayuwa har abada ba za ka taba jin daɗin rayuwa ba. Saboda me? Ka cuci bawan Allah. Ba baka izini don kana da mulki ka cuci talakawanka ba. Wa'alamu, ku sani, anna amwalakum, dukiyarku, dukiya, kuɗi, kasa, gida, gona, mai dawa yana ana ce musu amwal, wadima'akum, da jininku, haramun, haramun ne a zubar da jini, jinin musulmi haramun ne a zubar da jini, saboda kai bukatanka, saboda menenenka, saboda menene, haramun ne ka sa a zubar da jinin menene, haramun ne ka sa a zubar da jini saboda bukatanka, ko ku hada su zubar da jini mutane, ko a sa a je a kashe mutane saboda siyasa ta zo, a masu tsafi, masu kaza da kaza, haramun ne a zubar da jinin mutane. Kar ana ɗora ka akan shugabanci, shugaban kasa ko gwamna ko minista ko wane ne, abin da ke wajibi akan ka, ka kare ma mutane mai mutuncinsu, rayukansu, addininsu, mutuncinsu, hankulansu, wannan alkulliyatul khamsa au kulliyatul sitt, abin da yake wajibi kenan a kanka. Sai ka je ka bar wannan baki ɗaya, sai abi ai tattalin arziki, ai economy, saboda turawa su rayuwarsu duka economy, tattalin arziki ne, tattalin arziki ne. Yanzu kuma suke tsiyacewa, suna talaucewa, suna komai. Kai ma ka zo ban da tattalin arziki, ba abin da yake damunka. In ban tara kuɗi ba zai siyasa ba zan sake ci ba, in ban tara kuɗi ba za a wulaƙanta ni, in ban tara kuɗi ba za a yi min kaza, za a yi min kaza. To sai ya zama na duk hanyar da za ka samu kuɗi ita za ka bi. Ai ka ɗebo mu kanka abin da ya fi ƙarfinka. Aka ce ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ko magana ka faɗa akwai wanda ya rubuta, balle ka wawashi dukiyar al'umma, ko ka wawashi dukiyar ƙasa, ko ka wawashi kaza kaza kaza, duk suna nan rubuce. Za ka zo ranar lahira ka gansu ga su nan. Ma li hadha alkitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsa. An gonan su da muka karɓa kuma shine har yanzu ya zo gashi ya biyo da lahira, gona ƙwaya ɗaya, filin su, gida, menene, wani irin mala'iku me yake nan, komai sai ya zo, har bironsa da na ɗauka a makaranta gashi nan. Ah, tun da ka balaga, da aka haife ka kai rayuwarka, daga ran da ka balaga ran akwai mala'iku biyu da safe, biyu da yamma. Da safe biyu za su sauko, duk abin da kake suna rubutawa.
Da yamma sun gama su riƙe fayilin su hau sama, waɗansu kuma za su sauko da wani fayilin. Haka za a taimaka har ranar mutuwarka. Ka sani ko baka sani ba, ka yadda ko baka yadda ba, su suna nan suna yi. Ranar lahira shi ne za zo, iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Ya za a yi su rubuta ko a gashi nan waya ɗaya ma'ana gashi wannan ɗan kankanin abu za ka sa alkur, za ka sa komai a ciki. Kuma tsarin mala'iku, ka'idar rayuwar mala'iku ai daban ce da abin da ake. Iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Kana karɓa sai ka buɗe. Sai ga wannan, ga wannan, ga wannan, ga wannan zai. Ma li hadha al-kitab. Wani irin shumammen littafi, la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Ba babba ba ƙarami sai ya rubuta shi dan ya kirge duk gasu nan. Wa wajadu ma amilu hadiran. Za su samu abin da suka aiwatar gashi nan hadiran la ghaiban. Wala yazlimu rabbuka ahada. Haramun alaikum ka hurmati hadha al-yawm, ranar Arafa, fi hadha ash-shahr, watan hajji, fi hadha al-balad, balad al-haram. Wa'lamu kusani anna al-quluba la tumi, me ya ce, menene? La taghullu, la tughillu, la tughillu. Duk an ka kawo su. Wannan ba wasali nan shine. Menene ce naku? Yace zuciya matukan akwai abu uku cikinta ba za ta ɗauki gilli ba, ba za ta lalace ba, ba za ta rube ba, ba za ta yi menene da menene. Su ne menene guda uku din? Ikhlasul amali lillahi wa munasahati ulil amri wa ala luzumi jama'atil muslimina. Fa inna da'awatahum tuhitu min wara'ihim. Saboda addu'ar su ta kewaye su, in kana ciki sana tsadar kana cikin su kenan, ka fita to baka da kai maka kasara. An fahimta? Lokaci ya cika? Sura minti nawa? Lokaci ya cika ko bai cika? Eh, shugabannin ku yi musu nasiha. Munasaha kenan, nasiha. Nasiha, ku yi musu nasiha. Sai an manzala ce malam tarawul kufra bawahan, matukan ba kafirci suka yi fili ba da za ku yi musu tawaye ba. Amma matukan ba su yi haka ba, suna yin abubuwan da suke yi, za a je sallar idi, za a je sallar juma'a, suna sallah ana komai, to in aka ce sai a yi biyayya, in ba haka ba, in fitina ta shiga kowa ba zai zauna lafiya ba. Ku kawo shi yana yi muku jagoranci, ko da yana shan giya, ko da yana kaza a ɓoye, matukan yana kula, za a yi sallan jama'a, za a je kaza, ana kiyaye kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. Aka ce a yi biyayya a zauna lafiya, ya fi a kirkiro fitina kowa ya kasa zama lafiya, a kasa kiyaye addini. Haka manzo Allah ya faɗi. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.